Mun zo shan mai, abin da ake mana a ƙasar nan baya dacewa game da mai. Yau an ce mana mai zai sauko, mun ji shiru. Yanzu gashi na zo shan mai tun kiran sallar farko, sai yanzu misalin 11 da hayaniya na sha mai. Dan Allah ya kamata dai a duba mana. Mu dai muna karɓar atakin Tinubu, in ka ji message ne wannan.
Yawa, sunana BS mai mai. Wato ko yadda muke samun man nan, a yadda muke kafin mu samu sai mun sha baƙar wahala, amma muka samu man gaskiya sai dai a hankali, saboda za mu je da galan mu auna mu ga iya kuɗin da galan ɗin ya ce. Aƙalla yana cin 4,000 da wani abu da 500 da 600 da 700 ma, ko kuma sai mu sayar 5,000.
Ana cewa yanzu kuna cin karen ku babu babbaka, kuna ta cin kasuwa.
To duk wanda ya faɗa maka, mu kaga ba mu da abin da za mu sha mai mai sauƙi, saboda ba mu da mota ko tanki ko kada. Dole sai dai mu haƙura mu je mu sha mai wani ɗan lita na 'yan kasuwa.
Amma kamar man nan an ce yana wahala, amma ku ya ake kuke samu?
Wallahi mu ma kawai yawo muke, yawon zaga gari.
An ce kuna ba da cin hanci ne sai ku samu.
Ai man mu, wato ko man da muke wannan sarowa ba sai mun ba da cin hanci ko akan litar tsada ne. In muka samu amma mai sauƙi mu ma za mu yi rangwame. Da yake ba ma samu, kafin ka samu mai sauƙin sai dai fa wallahi sai dai kwata-kwata ba za ka sai da mai ba, saboda tunda mu ba mu da abin da za mu shawo mota ko kuma mu je ba mu.
Sunana dai Awwal Muhammad, sannan kuma direban a daidaita sahu. Dan magana ta gaskiya, mun daɗe a gurin layin man nan, sannan tun kusan safe muke gurin nan. At least yanzu ma ban ma san wa ma nake bi ba saboda yanayin cunkoson gurin. To duba da haka dai muna yi wa mai girma gwamna a taimaka a duba wani al'amuran na wahalan mai da ake ciki. Kuma ba iya mu kaɗai muke shan wahalan man nan ba, su kansu fasinjoji ba sa jin daɗin abin nan, domin ga su nan a barkace suna ta jiran abun hawa. Abun ya yi wahala, wani ma sai dai ya tafi a ƙafa saboda duk mashinan suna gidan mai.